Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Duk faɗan da nake maka akan ka daina shaye-shaye, ashe ba ka ji. Ka sa ƙafa duk ka shure. Ba ka ganin girman mutane. Duban da kake shigo gida a tambele, kana sun batu. Maƙota suna ganin ka kana zuwa da kanka mutunci. Ka hana mahaifiyarka bacci, ni ta hana ni bacci. Kai a naka tunanin wannan rayuwar da ka ɗauka kana ganin bullewa ce.
Daɗi. Idan ban ji daɗin rayuwata ba yanzu, sai yaushe zan ji? Kar ka manta, wannan ba lokacin ku ba ne. Old school. Muna new school ne yanzu. Da haka in ba mu yanzu ba, sai mu carry over daga baya kuma. Kuma wani hangover ne fa, ba wai yanzu na ɗora ba.
Adam, mahaifin haka kake gaya irin waɗannan maganganun? Ashe ba ka da mutunci? Shaye-shayen naka hanya ruɗe ka kamanta da iyayenka ko?
Mama, ya za ki ce na manta da ku? Na gane ku Ce mamana, shi ne babana. Kuma kullum na gan ku fa ina gaishe ku.
Bana buƙata. Da gaisuwa da rashin su, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Ba ma buƙata. Kuma ina so in sanar da kai. Daga yau kada ƙara shigo min gida kana cikin halin maye. Ka zauna a can teburin Maman Sunday. Ka zama tebalin ka kafin ka dawo gida. In ba haka ba.
I'm sorry, Daddy.
Kai.
Sorry.
Tafi ɗakinka. Ka in sake in ji motsinka a cikin falon nan. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Na ji Mom, amma yanzu yunwa nake ji.
Alhaji, na sha gaya maka ka daina zubar da hawaye akan abubuwan da yaron nan yake mana. Saboda zubar da hawayen nan naka zai iya janyo mai masifa tare da fushin Ubangiji.
Hajiya, ki banni ne kuka. Ki banni na zubar da hawaye. Su ne kawai za su sa zuciyata ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na son na wa ɗana baki, Hajiya. Na san wannan mujarrabi ne daga Ubangiji.
Gaskiya ne, Allah ma ya sani, amma kan mu yi saurin yanke ƙauna game da shiryarsa.
Kai! Watan Allah ya bawa mai wuƙa nama.
Allah ko?
Allah kuwa.
Kwarai kuwa, da a ce babana shine mai kuɗin baban wancan, to da zan fito da su in fantama, kuma duk garin nan babu wanda ya isa ya taka ni in haƙura. Babu wanda ya isa ya sa yaransa su yi mun cin mutunci ban ɗau mataki a kansu ba. Wonderful. Billahi lazi daga sanda.
Kai ma dai ka faɗa. Wallahi tallahi da a ce babana ne yake da dukiya kamar ta bawan Allah nan, wallahi duk garin nan sai an san da ni. Abin da ya gabas, yamma, kudu da arewa, wallahi sai an ji ni.
Sai an fantama kenan.
Kar ku damu, friends. Ku bani ɗan lokaci kaɗan. Akwai wani tarko da na ɗana, kuma kwanan nan za ta yi babban kamu.
That's good, my guy. That's good, my guy.
Wato wasu maƙudan kuɗi zan sata a gida, wanda kowa sai ya huta.
Wow! In dai kwa kai haka, ka nuna mana mahaifinka akwai cash kaya. Idan ka fito da shi ka bambanta tsakaninmu da kai. Da matsiyaci dogo da mai arziki gajere ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne, ko shi ma yana da tsayin talaka ne to a banza yake. $1, $1.
Gaskiya ne abin da kuke faɗa. Kuma na daɗe ina tunanin irin waɗannan abubuwa. Amma ku kwantar da hankali. Ina san abin da zan yi.
Daidai lokacin da ya kamata a ce ka dage ka samu rabonka. Saboda wasu ma a banza suke zuwa su ci dukiyar mu. Ai lokaci ya yi. Ya kamata a ce an wuce wurin.
Zan jiƙa ku.
Daɗin duniya ruwa ba daɗin bane ba. Daɗin duniya kuɗi ba daɗin bane ba.
Dakata! Me ka ɗauka masa?
Babu abin da na ɗauka.
Shi ne babu abin da ka ɗauka ka shiga mai ɗaki a wannan lokacin? In ba wani abu ka ɗauka ba, me ka zo yi?
Na zo ba shi wani sako ne wanda aka bani tun jiya kan gaya masa.
Shi ne saƙon tuntuni ba da iyalan baka gaya masa ba, sai da ka tabbatar ba nan za ka shiga.
A no, ni ba abin da na ɗauka masa, babu abin da na ɗauka.
Ba ya abin da ka ɗauka masa, ba ni.
Na ga miki babu abin da na ɗauka. Ki tare da mana ki gani. Duba ciki na ki gani ko za ki ga wani abu na ɗauki wani abu.
Ba sai na caje ka. Yanayin ka kaɗai ya tabbatar cewa baka da gaskiya. Da na yi tabbatar ka shiga ɗakinsa ka kwashe mai kuɗi. Ka kuma san halin mahaifinka. Baya son wannan satar da kake masa. Ya sha gaya ma cewa idan kana son wani abu, ka je ka tambaye shi. Amma saboda taurin kai irin naka, ba za ka je ka tambaye shi.
Gaskiya Umma ko? Gaskiya Umma ni kin sa min ido da yawa. Ya za ki riƙa shiga harkoki na haka? Akan wasu ɗan ƙalilan kuɗin kashewa? To idan ban ɗauki kuɗin mahaifina ba, kuɗin ma zan je in ɗauka. Ba kuɗin ubana ba ne?
Don kuɗin ubanka ne, sai ka je ka ɓalle mai ɗaki ka kwasan mai kuɗi. Ka san irin wahalar da ya sha kafin ya tara kuɗin? Tun kafin ka zo duniya yake shan wahala ya tara kuɗinsa. Sai yanzu da ka taso, haka kurin za mu sa ma ido ka tarwatsa mai dukiya?
Gaskiya Umma ko? Gaskiya Umma. Wallahi kin sa min ido a al'amuran. Duka duka nawa nake samu a cikin dukiyar nan ne? Me yake tsina na? Mutum nawa suke aiki a ƙarƙashin daɗi? Sun saci kuɗi, sun sai motoci, sun gina gidaje. Duk ba sa musu ido ba, sai ni da nake ɗan cikin gida sannan sai ya samu ido. Gaskiya in ba shiga harkar ki ba, zan shiga harkar.
Ni kake gaya?
Ai Chicago kuɗin da ya bayar na a yanka kek ya ɗauka wata uwa duniya ya bayar. Ina ballo rafa da na shuna ta dala. Gaba ɗaya aka tarwatsa taro duk da an san saƙonsa ne.
Wai dan ma baka sanar da ni ba. Bare oga ya sani dan da ma banda ma kwana biyu ban ja kashi ba oga.
Kar ka damu dan mama. An jima kaɗan zan cika ka.
Wonderland alakar giwa ai za mu ɗibi raba ke.
Ga mutuniyar nan.
Wallahi lashe gobe.
Ya na gan ku jikun jikun ne haka? Ko an kawo hari ne?
An kawo harin zaki gan mu a haka? Ai tuni za mu haɗe da ke a kwalta ko.
Da Allah da ka ta bawon Allah, kai fa idan ka fara zuwa ba san ka bari ba. Adams.
Nawa kike buƙata?
Da Allah ya kai ka san haka.
Dole sani, domin sanin halin mutum ya fi sanin kamarsa.
A san mutum a san cinikinsa. Dama ba wani abu ya kawo ni ba, dama ina son zan canza kayan ɗakina ne na hostel. Ka san on futun za mu koma makaranta.
Ba damuwa. Ba ta $500. Same na waje.
Allah kargiwa a ganka a ƙyale ka.
Ta shaida min cewa lallai kai ne ka shiga ɗakina. Kuma in ba kai ba, na yi imani ba wanda zai shiga ɗakina ɗaukan mun kuɗi. Ba tun yau nake tare da mahaifiyarka ba, ₦10 ba ta taɓa ɗaukan mun ba. Ina ka kai kuɗi na?
Ni ba ban shiga ɗakin ka ba. Ban san ko me yasa ta faɗa maka haka ba. Wani ban ɗauka maka kuɗin ka ba. Za ta ce wai na shiga ɗakin ka.
Kai, ka gaya min gaskiya. Kafin ranka ya ɓaci.
Gaskiya kenan.
Uwarka ce ba ta ma shari ba, gaya min gaskiya.
To a kira ta mana ta faɗa a gabana.
Ni ka kai ga wannan magana? Ni ka kai ga? Ina so jira.
Ni ba ɓarawo ba ne. Ka ce wai wannan na shiga na ɗauki kuɗi. Ba kuɗin ubana ba ne ma kuma ne nai.
Masa yana jinkirtawa bawa laifi tsakanin shi da Ubangiji. Amma saba wa iyaye, Allah ya yi alkawarin tun a nan duniya Allah zai dinga azabtar da mutum har zuwa ranar gobe kiyama ya ga abin da ya aikata. Don haka ina jawo hankalinka ka daina musguna wa iyayenka, ko da ko wani abu suke maka wanda bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri ka yi musu biyayya, ko da zaluntar ka suke yi, domin yi musu biyayya wajibi ne.
To amma ai kawo ai ni ɗansu ne kuma ƙwallon ƙwal guda ɗaya. Kaga a matsayin su na iyaye na ya kamata yadda suka mallaki dukiya su bar ni in yi yadda na ga dama, yadda raina yake so. Ko ba haka ba? Su bar ni in mallaki dukkanin abin da nake so na mallaka kamar yadda 'ya'yan attajirai na garin nan suke yi. Ko ba haka ba kawo?
Adam kenan. To bai zama wajibi a gare su su ɗauki dukiyarsu su miƙa maka ba. Sun gama yi maka komai na rayuwa, ba ka bin su bashi komai. Sun tarbiyyantar da kai, sun zaɓa maka suna na gari, sun ciyar da kai, sun sa ka a makaranta. Me ya rage musu? Ya rage gare ka ka saka musu ta hanyar biyayya da girmamawa, ba ta wannan halin ba Adamu. Yanzu ka duba yadda kuka yi da mahaifinka, kana faɗi yana faɗi, ya yi maka kyau? Mahaifiyarka duk ta zayyana mun komai. Don haka wallahi Adamu, ina jawo hankalinka Kai gaugawar komawa gurin mahaifin nan da kake gani kamar bola, ka nemi gafarar shi. Ba bola ba ne. Rahamar Ubangiji da farin ciki suna tare da farantawa iyaye. Fushin Ubangiji yana tattare da fushin iyaye. Kai ƙoƙari ka koma, baka makara ba. Ka roƙe su gafara, ko kuma ce ka roƙe shi gafara. Ka ji na gaya maka.
Allahu akbar.
Au.
Kawo.
Na'am.
Wato na lura duk wannan abin da ka kira ni kake faɗa mu. Ka kasa fahimtar ni ma abin da nake so ka fahimta. Yaya iyaye na Allah ya ba su arziki ba za su bani kuɗin yadda na ga dama ba? To abin da nake so ka fahimta kawo, na lura ba za ka iya taimako na ba. Don wallahi da na san abin da za ka gaya min kenan, wallahi ba zan zo ba.
Ai ka ce
Saboda abin da na sani shine inda ba za ka iya taimako na rayuwa ba, to ban ga amfanin ka ba. Ni ban ga wata rana da za ka yi min a rayuwa ba, don haka ba zan ƙara zuwa gurin ka ba. Ko menene in ba za ta faɗa, wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Na zo don kaɗan shiga magana saboda na san yana jin maganar ka, kaɗan shiga gaya masa ya buɗa mu. Duk wanda fa abin da nake kawo fa yarinta ce. Idan na kawo kamar ka zan yi ne, ai ni ba na son yi ƙara'i a rayuwata. So nake duk abin da zan yi shi yanzu, daga baya na shekaru sun zo min sai in daina. Haka ni ba zan ƙara zuwa wurin ka ba. Na gode da wannan wa'azin da kai.
Adamu kenan. Adamu kenan. Adamu kenan. Tashi kai ka tafi. Yaro jika duniya ce. Ta kuma ba almaji ba. Allah ya shirya mana yara.
Makoma. Don Allah, ina son ka kula da kanka. Kada ka ga mun fice ba ma gari ka tattaro abokananka kuma yi min da gida night club.
Abba, da hankali na kawai da kun tafiya sai in ɗebo abokanai na su cika gida.
Ba zan yi haka ba.
Kai ka ɗauka kana da hankali? Ai duk mai hankali ba zai wannan kunshin a jikinsa. Dubi fa abin da yake cikin dan Allah. Kuma kana amsa sunanka da ɗan musulmi. Wannan ai da biyun Yahudawa ne. Kuma Ubangiji yana fushi da mai irin wa'annan shigar. Wallahi in ka mutu a haka ba za a kai ka ba, dole sai an goge su. Ai sanin hali shi yasa nake wannan maganar.
Ai ba zamani ne, ai zan daina.
Wato wannan shine ba abin da Bahaushe yake faɗa. Ci gaba mai haƙa rijiya ko yana yin ƙasa yana ganin shi gaba yake ci. Wannan to ka sani ɗabi'u ne na mutanen banza, mutanen Yahuda. Wannan shi ne kiran da
Ne abin da nake so da kai? Ba na so a ce fatin nan a cika da yawa ne, ka gane, saboda na big boys ya kamata a yi. So nake a ce gaba ɗaya mutanen da matan da mazan kar su wuce 50. Bari I'll call you back. Wannan tsohon ya dame ni wallahi.
Adamu!
Na?
Zo nan.
Gani. Amma malam, bai kamata a ce kana zuwa irin wurin nan ba gaskiya. Ya za a yi duk inda naje ina huta kawai sai ka zo ka riƙa bata min hutuna, kana bata min raina. Ni dai ka daina min irin wannan gaskiya.
Dakata. Don Allah ka yi haƙuri. Ni ma tilan ne ta kawo ni gurinka.
To me ya kawo ka? Me yasa ba za ka bari sai na dawo gida ba?
Adamu, abin da zan gaya maka sai ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kuma ka tabbata ga dukkan abin da ya samu bawa, ƙaddara ce daga Ubangiji.
30 mazan.
Allah ko?
Alƙur'ani.
Ina ma da naira, mura arziki na. Allah ya kawo ta. Allah ka aiko da naira, mura arziki na. Ko dare ko rana ba. Allah ba ni in fata. In yi sadaka in yi kyauta.
Jama'a, fuskokin ya nuna mun cewa kun kawo. Nan ba da daɗewa ba, insha Allah wanda muke jira zai ƙaraso wurin nan. Don haka, ku ɗan saki fuskar ku ci gaba da nishaɗi. Haba, ko ku ba, amma da kun da fuska sai ka ci an aiko muku da saƙon mutuwa. To jama'a, albishirin, yanzu za ku gan shi a wurin nan. Domin kuwa yau rana ce ta kece rai. Shi kenan ba, ga shi nan ya ƙarasa. The Star Boy, firgita samarin zamani, madubin kallon 'yan mata, the Elder Adams. Kamun mai gayya mai aiki ya ƙaraso. Tilas ne ku ɗana takensa. Allah ya karɓi wa, Allah ya karɓi wa. Malam Lafan, da gayya mai aiki, barka da zuwa.
Good evening, gentlemen and ladies. Na yi matuƙar farin ciki na halartar bikina da kuka yi, wato birthday party ɗina. Na ji daɗi kuma na gode. Yau rana ce da kowa zai yi abin da yake so, babu kwaɓa, babu hani. Yau kowa zai ci ya sha, kuma a kwana ana rawa. Don haka, a ci gaba da gashi.
One, two.
Samari 'yan mata, ina yi muku iso, wanda suke nesa kuma samun su suka so, domin kar ai babu su haka ɗin san bani so. Dan yau ranar ku ce, kar ku bari ta wuce, wanda aka yi babu shi bai more kallo ba. Lokaci na ne gani gaba na wuce in baya, sai na yi na rage in dai saura waɗansu ke koya. Na fice a cikin soyayya, ni ake ta biɗa dubayya, mata haɗa da maza gaurayya, masoya gona ne muku maraba.
Kyakkyawan saurayi madubi, mai sace zuciya da hobi, ko ina kake kai ake bi, maza da mata sun yi ma farin duba.
Zan yi birki masoya sai wata rana, matuƙa raba ni da ko ba makin juna. Nai roƙo Allah ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwa na, hikima basira da ɗaminiya mai taimako na. Kare ni sharrin 'yan adawa, sada ni da alkhairi ko bayan rai.
Komai na da lokaci, mai haƙuri ke da riba.
A yanzu da ni take yi makaranta, ni ake koyi.
Sannan ku da zuwa.
Adams, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Wayannan su ne wakilan banki da mahaifinka ya yi hulɗa da su kamin Allah ya mishi rasuwa. Na zo da su ne a matsayina na loyan mahaifinka. Kai ka san cewa duk hulɗa na kuɗi, kowane business in and abroad, ni nake handling.
Haka yake.
So ya kamata mu yi ma lissafi ka san menene za ka yi benefiting bayan rasuwan mahaifinka. Babanka ya rasu ya bar kamfanoni guda shida, huɗu na aiki kuma biyu an rufe. Sannan kuma akwai gidaje 22, sannan akwai filaye kusan 15, akwai filling station, wato gidan mai, guda takwas, akwai kuma kuɗi, tsaban kuɗi 500,850,000. Haka ne ko? So kamun su yi maka bayani, ka san you stand to benefit ko Kai kaɗai mahaifinka ya haifa. It means kai ne magaji.
Gaskiya ne wannan.
For that, kafin mu gaya ma abubuwan da za ka yi benefiting, tun da mahaifinka ya hulɗa da bankoki da yawa, bari su gaya mana, maybe akwai plus and minus so that we will now collect our data kamun mu gaya ma.
Wannan gaskiya ne, barista. Bari in fara gabatar da kaina da statement ɗin bankin da nake wakilta, wato Guaranty Trust Bank, GT. Alhaji Kabiru shekaru 3 da suka wuce ya anshi bashin kuɗi naira miliyan 350,000 a kan zai farfaɗo da wasu kamfanonin shi da suka durkushe. Duk ya tsawon wannan lokaci mun haɗa lissafi da tsawon adadi da interest rate da other charges, kuɗin nan sun tashi 420,020. Ina ganin ɗan uwana ɗin zai ɗora.
Gaskiya ne. A matsayina na ma'aikacin mai kula da harkar bashi na Skye Bank, mun yi bincike mun gane cewa muna bin Alhaji Kabir kuɗi naira miliyan 276,000, wanda ya ansa akan zai gina wani shopping complex, wanda daga baya ya zo karkatar da kuɗin zuwa ga wani ɓangare na kasuwancinsa.
That's from Skye Bank. Sai kuma na Stanbic Bank. Sun kawo min document ɗinsu. Are you alright?
I'm okay.
Okay, from the documents da na karɓa na Stanbic Bank, mahaifinka ya karɓi loan na 400 million 300,000, that's miliyan 400 da dubu 300, kuma bai biya ba. Sun bani document ɗinsu, sun ce in za a je kotu, if necessary, za su.
Wannan kakkure na mun hankali. Wannan ai magana banza ce. Kuna so ku ce min wani duk kuɗin da mahaifina ya tara da kadarorinsu da kuma duka a bashi za su tafi? Haba, wallahi ƙarya kuke wallahi. Kawai kun je kun haɗo littattafai, document da takardun banza na bogi. Kuna so ku zo ku cuce ni ko? Wallahi ƙarya kuke yi.
My brother Adams, I'm very sorry.
Wato wai yanzu kuna so da kuka yi min cewa komai na mahaifina ba abin da na tsira da shi kenan sai gidan nan. Ko?
Wannan gidan ma gaskiya ba gidanka ba ne. Dan yanzu haka gidan da mun sa shi a kasuwa. My advice is yau da za ka bar gidan nan. So za ka iya zuwa ka yi squatting da ni har lokacin da Allah zai hore ma ka samu naka wuri or something like that. Sorry.
Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa ya fitar da ni da cikin gidan nan. Gidan mahaifina? Wallahi ba ku isa ba, ƙarya kuke.
Kai, wai ta yaya haka ma za ta faru? A ce duk ɗimbin dukiyar da mahaifin bawan Allah nan ya bari, a ce ta ƙare a biyan bashi. Wannan ma ai rainin hankali ne.
Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abin da baban bawan Allah nan ya sori kai haƙuri bai kyauta ba.
Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne. A raina hankalin ne. Ta yaya mutum zai tara dukiya irin wannan amma a ce duk bashi ne? Don haka na lura cewa yana sane ya je ciwo bashin banki ya tara wannan kuɗin saboda idan ya mutu in kasa mallakar komai nashi. Abin da ba ku sani ba shine motocin gidan, kayayyaki na,
Da abubuwan da ke cikin gidan da sarakuna na gwalagwalai duka da wayoyi na an kwaci. Wai duka ya shiga cikin biyan bashin mahaifina. To yanzu jira ma suke in ban fita da gidan ba daga nan zuwa ɗan wani lokaci za su zo su fitar da ni. Komai ya ƙare, bani da komai.
Ramsi, gaskiya na tausaya ma.
Amma ka share fa kawai, ka yi haƙuri kawai, ka san ita rayuwa ka take. Daman yau gobe gare ka, gobe ga ɗan uwanka.
Gasu, abin da ya kamata a yi yanzu shi ne, na jokan da na siya maka. To ita za ka dawo min da ita yanzu saboda bai kamata a ce cilin ya tsaya ba. Bai kamata a ce kamar ni starboy, the whole starboy, a ce a garin nan ina yawon yawa ne.
Joka. Yi mana. To. Ga joka.
To. Me yake nufi?
Eh? Ah, ai kaka damu. Ba dai wata rana da ka sayo ba.
Eh.
A ban kawo ma. Ban kawo ma.
Ma bai kamata a ce dama a ganin nan.
Ni dama tana gudun buga buga.
Ai chilling will never stop.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
That's good. That's good.
Makaranta duniya.
Na ce get out. Ai ba na cin mu.
Makaranta duniya. Oh, duniya.
Get out.
Dan Allah, yalla bai. Dan girman Allah ku taimake ni ko kayana in shiga ne.
Officer, Officer.
Dan Allah.
Sir.
Ba shi ya shiga ya ɗauko kayan shi.
Ai sir, baban bizin mu bar shi da
Ya haƙuri, ya haƙuri, ba shi ya ɗauko kayan shi. In ya fito yanzu sai mu kulle gidan.
Na gode. Ibrahim. Ibrahim.
Eh? Ana karki, ana karkiwa.
Saboda mu biyar ne a ɗakin nan, mutum huɗu sun yi tafiya. Kaga idan aka ce ga ka ga su sun damun zama mu shida. Da dai akwai inda za ka samu birni.
Ibrahim, idan da ina da shi ba zan zo wurinka ba. Dan Allah ka taimake ni, ni ma ba a sani da na zo ba. Ka duba.
Tsaka mai wuya kenan. To, shi kenan, ba matsala.
Na gode Ibrahim.
Gode wa Allah.
Ibrahim! Ibrahim! To, ina son mu wata magana da. Wai, waye nake gani kwanan nan yana shigowa gidan nan?
Adam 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 na gidan marigayi Alhaji Kabiru.
Yanzu har ka kai gabarin da za ka ɗauko wani kwana a gidan baka gaya mun ba?
Baba, matsala ya samu. Banki ne suka karɓe gidansu saboda rasuwar mahaifinsa. To babu inda zai ji ya kwana, sai na ce bari ɗauko shi dinga kwana a guri na.
Yanzu tarbiyyar da na baka haka watsar da ita, da za ka ɗauko wani ƙato ka kawo min cikin gida ya riƙa kwana ba tare da na sani ba. Shi ba shi da dangi ne, ka koma wajen danginsa ya riƙa kwana mana. Sai kai za ka ɗauko shi ka kawo shi cikin gida na ƙato da shi? To daga yau ba na sai in ƙara ganin sa a gidan nan ya kwana gidan nan.
To in Allah ya zan gaya masa da yau zai bar gidan nan insha Allah.
To shi kenan. Ka ji abin da na gaya maka.
Haba Ibrahim, dan Allah. Ya zaka tashi da ina bacci ne da haka?
Eh, magana za mu yi ne. Akwai wata irin magana ce da ya kamata mu tattauna wallahi.
To kuma wace irin magana ce? Ai ka bari dai in farka daga bacci in gama bacci na ko? Allah ka bani.
Yanzu ya kamata mu. Ba ya son abin da zai jawo matsala da iyaye.
Ta ina jin ka. Wani magana za mu yi?
Adamu, ka yi haƙuri ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Kwana 3 nan da ka a gidan nan mahaifina bai gamsu da zaman da kai ba. Dama kuma na ɓoye masa ne saboda bai san kana gidan ba.
Ibrahim,
Adamu,
kana so ka ce min korata za ka yi a gidanku saboda na zo neman taimako? Kai ka manta sanda kuke zuwa gidanmu ku yi kwana da kwanaki ban ce muku komai ba?
Idan lantani ne, zan iya haƙura ka ci gaba da zama. Wannan umarnin mahaifina nake bi.
Umarnin mahaifinka? Kana so ka ce min mahaifinka ya yi sayar bayan da kai?
Kai, don kuɗi, kar ka yadda ka faɗi mummunan zance akan iyayena. Wallahi za ka yi da na sani. Idan har kai baka san darajar iyayenka ba, ni na san darajar iyayena. Ka tattara yan komatsanka ka fita ka bar gidan nan. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗar wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban bawan Allah nan ya sori kai haƙuri bai kyauta ba.
Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne.
Wallahi ubanka za ka ci. Sharri za ta yi ma? Eh, sharri za ta yi ma? In ba kai ba, wa zai shiga mun cike ɗaukar mun kuɗi har naira miliyan 4?
Ba ni ba ne. Har kawai saboda an tsane ni, to a kashe ni mana a huta. Me yasa aka haife ni? Kawai sai a zo a ɗauko laifi ban aikata ba, ko kullum sai an kirkiro laifi an ɗora min saboda an tsane ni a gidan, sai ka ce wata mujiya.
Ni kake faɗa haka? Wallahi za ka zo hannu zan kama ka ne. Wallahi zan jikinka sai ya gaya ma, sai ka mun bayani yadda kai da kuɗina.
Wallahi ko me za ka yi min sai dai ka yi. Amma nan gidan ubana ne, ina nan babu inda zan je sai dai kashe ni.
Ibrahim, amma ai nisan da nake da dama, na ba ku dama a cikin gidanmu ku yi yadda kuka ga dama. Ban yi la'akari da yadda nawa iyayen za su kalle ku ba, saboda na ɗauke ku a matsayin manyan abokanai na.
Okay. Ba ta dala 1,200.
Guys, Allah ya kargiwa.
Eh? Mu daddali na wawa.
Ashe ku ba ku ɗauke ni ba? Kai Ado, mu ba mahaukata ba ne irinka. Ka ga mu nan abokananka, duk iskancin da muke yi mun san darajar iyayenmu, ba irin ka ba mahaukaci da kake wulaƙanta iyayenka. Yanzu ga irin ta nan, mahaifanka sun mutu suna fushi da kai. Ni ma babu ni ba kai, kai hanyarka in yi hanyata, kai sabgarka in yi sabgata, ka tattara yan komatsanka yanzu yanzu ka bar gidan nan. Fata na in rabu da iyayena lafiya, salamun salam.
Na gode, Ibrahim. Na gode da irin sakamakon da ka nuna min.
Makaranta duniya.
Wallahi ban taɓa zato kana da ƙarfin gwiwa da za ka iya zuwa gidan nan har ka tuna da mu a matsayin ɗan uwanka. Amma yau ka tuna lokacin da iyayenka suke rayu, in ka gano a hanya, you raise your head to other side. Amma yau gashi ka zo and you are asking me that I should give you shelter. For what? Akan ni? Eh? Saboda yanzu da duniya take kaɗa maka ta canza, shi ne yanzu ka zo. So ni nan da kake gani ba ni da single room da zan iya baka. So you better get out.
Kawu, na sani cewa na yi kuskure, kuma dukkanin abubuwan da na yi muku a baya na sani ban kyauta ba, amma hakan ba zai sa idan na zo wajen ka ka kore ni ba a matsayinka na uwan mahaifiyata.
Let me tell you, Adams, it is late to cry when one is caught. Kai ƙoƙari ka koma can inda ka fito, ka tabbatar cewa sai ka yi hankali. Idan ka yi hankali, then you will come back. Idan ka dawo, I'm ready to accept you, but not now. I want you to mark this a zuciyarka cewa duk inda ka ga sabon mai kuɗi, giyar kuɗi ta ɗibe shi yana dukkan abin da yake, ask that particular person, zai gaya maka yadda aka yi samu kuɗin. Ba ya ɗibe su ne fuwe ba, amma kai da yake duniyar ta buga maka, sai ka manta cewa sai kai mata zaman tabarma, baka san cewa eh za ka zauna wa duniya, ka zauna a gefen, saboda idan ka tashi ka je za ta kada kai, sai ka sunu, sai ka sauka. But now, go and find your way.
Makaranta duniya, makaranta duniya, makaranta duniya.
Kai, Adams, abin da ya faru kenan. Gashi gaba ɗaya duk ka firgice. Kalla fa yadda ka zama fa. Kai. To, ni dai gaskiya yanzu ina da matsala. Matsala kuma ɗaki na gaskiya gyara nake. Don ni yanzu ma duk na gama ɗeba ma kayan ɗakin na kai cikin gida. Amma ga shawara mana. Me zai hana ka je gidan su Garba Sidi? Sai ku yi squatting a ɗakin shi.
Musti, ni ko ɗakinka babu abin kwanciya, zan iya zama a
A aka yi dakata.
Haba, ka san fa ina da kanne mata fa. Kuma kar ta san kar ne ni da kai. A kai, haba. Haba. Ni fa gaskiya fa ma tsaya da Allah, tsaya da Allah. Kan ma iyaye na su ji, dan ni ka san ni fa ban raina iyaye na ba. Ni ina bin umarninsu. Wannan maganin ka da nai a haka ni gaskiya yanzu ya zama mun ma ishara. Saboda rayuwa ce ake ta yin ta, ake ta yin ta, ana tunanin an yi gaba, an yi gaba, kuma gashi an sake dawowa baya. Dama ni ban yi haka da iyayena ba ma irin wannan bibiyan aje nan aje nan ana ta ƙiriniya. Duk irin wannan abun ni yanzu ganin ka haka ma ni ya sa ni ma na koma ga Allah. Daman ko la'asar ban yi ba, bari ma in je wallahi. Wallahi. Allah ya kiyaye.
Ni ba ɓarawo ba ne kuma ni ban yi sata ba.
Adamu, Adamu, kana hauka ne? Mahaifin naka yana faɗi kana faɗi sai ka ce wani tsaranka. Mahaifinka ne fa. Yanda kake gaya mai magana ko tsaranka ba za ka gaya mai wannan magana ba. Haba Adamu.
Liman.
Adamu.
Ina ce dai kai aikinka ka ja su baba sallah ko?
Ƙwarai ko kai banda kai.
In zan yi sallah ma sai in bi ka? Bayan kuma kuna yin sallah a gidan namu ne saboda zakka? Idan ibadan gaskiya kake ka je masallacin bakin layi mana.
To amma ai shi baban naka saboda muhimmanci na ya kawo ni nan in riƙa yin sallah. Kuma zakka ai ba ƙarya bace.
Ka dai tsaya a matsayinka kawai na gaya ma.
Adamu.
Ku dan uwar kwa kuke kallo. Banza ya sa idawa kawai.
Suleiman.
Na'am.
Sa abin da ya sa nake tura sa saboda kuɗin sa nake tura sa, amma kai da kanka ka san kai ne a cikin zuciya ta kai nake so.
Wani ci gaba da cin abincin ki.
Baka yadda ba ne?
Amsa kenan. Ai duk namijin da yake so ya gan shi kusa da ke to ya tabbata cewa yana da kuɗi.
Ni ne ya sa ni kowa ya gane ni. Ina mamaki yadda mutane suka gane ni da son kuɗi na, amma da yake son kuɗi na shi ya jawo min.
Makaranta duniya, duniya, makaranta duniya, oh duniya, makaranta duniya, duniya, makaranta duniya, oh duniya, makaranta duniya, duniya, makaranta duniya.
Hello? Wa ke magana?
Waye?
Da Allah wa ke magana, abinci nake ci.
Adam ne fa, Starboy.
Ka san an hutun za mu koma makaranta.
Ba damuwa. Ba ta $500. Same na ba.
Allah kargiwa a ganka a ƙyale ka.
Ya ne? Na gama ɗinki ya canja ne.
Ka san wani kira ne?
A'a.
Adam.
Adams? Ko ke ma neman taimakon yake a gare ki?
Ya kira ka ne?
Bai kira ni ba. Amma Musti dai ya kira ni. Ya gaya min irin korar da aka yi masa gidan su Ibrahim.
Adams kenan, ɗan wahala. Abin karɓa ya ƙare, ba za ma miƙa hannu ba.
Ai ke damun duk wanda aka gani tattare da ki, san cewa aljihun shi sai
Ne na ce a kawo wannan motar saboda wannan motar ita ce kawai za ta iya jure gararan bakku a titi.
Ni gaskiya daɗi ba sai nan ba, maganin gaskiya ke. Miliyan 2 fa na sa fa aka ne siyo motar nan.
Idan na ɗauki miliyan 2 na sa a cikin kasuwanci na, riban nawa zan samu?